Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin abin da ke faruwa a halin yanzu, domin za mu iya cewa tsuguno ba ta ƙare ba game da al'amarin da ya shafi Maryam Booth da mawaƙin gambara na Hausa, wato Deezell. Domin garkuwa ga jarumar Maryam Booth akan wannan shari'a, wanda aka fi sani da Muhammad Lawan Gusau, ya janye hannunsa daga wannan shari'a. Mun tuntuɓe shi domin jin menene dalili ko kuma ummul aba'isi na janye hannunsa daga wannan gagarumin aikin taimako da ya ɗauko da kuma kyakkyawan manufa da nufi. Ga yadda ya sanar da mu al'amura daki-daki, duk da dai bai buƙaci mu saka muryarsa ba, amma mu kam mun naɗi muryar tashi, amma za mu yi ƙoƙari wajen ƙoƙarta bayyana muku abin da ya furta, amma da namu yawun ba da nashi ba. To jama'a, farkon al'amari yadda ya faru. Muhammad Lawan, kamar yadda kowa ya sani cewa asalin ɗan kishin ƙasa ne mai taimakon al'umma, musamman wanda suka kasance matasa, waɗanda su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Mutum ne wanda yake tsaye matuƙa idan ya ji an taɓa muhibba da mutunci irin ta matashi, wala mace ko namiji, musamman waɗanda suke dogaro da kawunsu. Muhammad Lawan, wanda ɗan asalin Gusau ne, amma mazaunin Kaduna da Abuja ne, har da Legas da Port Harcourt da wasu sassa daban na jihohin Najeriya. Yayin da yake kudu sai ya tsinci wannan bidiyo lokacin da aka sake shi, wanda bidiyon nan a can kudu kafafen sada zumunta da kuma gidajen jaridu da talabijin a wancan lokaci suka ringa cewa ga yarinyar Hausawa Bafulatana ta fitar ko kuma ta aiwatar da wani aiki wanda ya jibanci wa iyazu billah. Jin hakan sai al'amarin ya soki zuciyar kishin ɗan ƙasa, al'amarin ya taɓa shi. Nan da nan ya hau bincike domin ganin ƙwaƙwaf yadda al'amarin ya faru. Cikin wannan bincike da ya da waɗanda ya tattaɓa alli da su domin samun bayanai masu inganci, sai ya samu cewa wannan abu an yi kitso da kwarkwata domin kawai a ɓata sunan Hausa Fulani da sunan wannan yarinya, wato jaruma Maryam Booth. Daga nan sai ya ce bai fa ga abin da zai dakatar da shi daga taimakawa wannan yarinya ba, ba don komi ba, ko don ya ceto sunan Hausa Fulani da kankaro mutuncinsu a idon duniya. Ku jira ku ji yadda ya fara al'amarin a kankin kansa. To jama'a, daga nan sai ɗan kishin ƙasan naku, wato Muhammad Lawan Gusau, bai kasa a gwiwa ba, ya katse dukkan al'amuran da yake, ya taso ya dira cikin garin Kaduna domin ƙara tuntuɓa gami da bibiyar lauyoyinsa domin fitar da kyakkyawar rubutu da manufa ta yadda za a iya kankaro haƙƙin wannan baiwar Allah a gurin wanda ake tunanin ya yi mata ƙage da sharri, ko don ba komi da mutuncinta ya dawo a idon duniya a matsayinta na 'ya mace wacce uwa ce ga wasu a wata rana. Hakan ne ya sa ya kawo ƙwararren lauya, babban lauya masani akan shari'ar duniya da kuma shari'ar ƙasa da ƙasa. Suka yi bincike matuƙa akan haƙƙin bil'adama yayin da suka fitar da hujjoji ɗaya bayan ɗaya, wato hujjoji guda 15 akan wannan bawan Allah na cin zarafin baiwar Allah da yi, wanda ƙarshe a tuhumar, ko kuma mu ce a ƙunshin tuhumar, ya buƙaci a takardar da za su miƙa kotu, bawan Allah nan bayan ya janye kalamansa ya ba wa jarumar haƙuri kuma ya ba ta diyya na ɓata suna naira miliyan 10 a wannan ƙunshin. Bai ƙasa a gwiwa ba, bai fara da kotu ta ƙasa-ƙasa ba, wato nan da nan ya miƙa ƙunshin tuhumar ga babban mai shari'a a can wato garin Kaduna.
Wanda aka fi kira da Federal High Court, wanda kotu ce idan aka fara daga kotun ƙasa gare ta ake zuwa kafin a tafi ga Supreme Court, wato kotun daga ke sai Allah ya isa. Ya shigar da ƙara a nan yayin da mai shari'ar ta nuna tana da interest, wato tana da san bibiyar wannan shari'ar domin fitar da haƙiƙanin gaskiya. Don haka ta fara nazarin shari'ar kafin ta sa ranar saurara, duk da kasancewa shari'a ce da za a yi wadda ita Maryam ba sai ta halicci kotu ba, da shi da iya lauyoyinsa za su aiwatar da wannan aiki har tabbatar da 'yancinta. To ya aka yi? Mu jira mu ji. Ana cikin haka sai dai ya ga bai ga ta zama ba, ya kamata ya tattaki ya nemi baiwar Allah nan ya zo garin Kano domin ƙara tattara hujjoji da zai taimakawa wannan shari'ar. Kan ce ta ba shi dama, wato ya kira ɗaya daga cikin ɗan wasan fim, jarumi Lawan Ahmad, domin ya turo masa lambar jarumar, wanda daga bisani ya sanar da shi ƙudurinsa na taimakonta. Kasancewar jarumi Lawan Ahmad ya san wane ne Muhammad Lawan Gusau, musamman a fannin shari'a, domin ya buga da gwamnoni da sanatoci da manya-manyan jami'an tsaro, kuma ya yi nasara a kansu, hatta wasu da aka taɓa ƙwacewa wasu gonaki ko kuma filaye a jihar Legas, ya shiga gaba ya yi fafutuka matuƙa, an yi nasara wajen dawo musu da al'amarinsu, balle wannan 'yar ƙaramar shari'ar da za mu iya cewa ƙaramar al'amari ne gare shi. Nan da nan ya kira ta, ya yi mata bayani, nan da nan kuma ya buƙaci wato Gmail ɗinta, ta inda ya tura mata dukkan wasu bayanai na yadda suka shirya shari'ar da kuma inda za su tunkari shari'ar da izinin Allah. Ya ce bai buƙatar ko sisinta kuma ko ƙwandalarta, addu'a kawai yake buƙata ta yi musu na samun nasara a kotu. Da zarar mai shari'a ta gama nazartar shari'ar, za ta saka rana, kuma ba a buƙatar sai ta zo har a yanke shari'ar kuma ta ji an ambace ta mai nasara yayin da kotu za ta wanke ta, a cewarsa. Daga nan suka yi sallama. Sannu a hankali, saboda neman ƙarin hujjoji, wani al'amarinsa ya kawo shi garin Kano, ya kira ta, ta sanar da shi tana Kano. Ya ce don haka yana da buƙatar su haɗu domin ta zo ta kawo wasu abubuwa da ta san cewa za su ƙara taimaka shari'ar. To tun fa daga nan baiwar Allah nan bata ƙara neman Muhammad Lawan Gusau ba har ya gama al'amarin da zai yi, wato ya bar garin Kano. Da zai tafi ma ya kira nambata, sai ya ga tamkar ta saka shi a abin da ake kira blacklist. Duk da haka Muhammad Lawan Gusau mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nemi lambar ɗan uwanta Amuda Bud, ya yi magana da shi. Daga bisani ya nemi na mahaifiyarta Zainab Bud, ita ma ya yi magana da ita, wanda har ya ziyarci gidansu a Zoo Road, ya zauna da mahaifiyar, suka fahimci juna, kuma ta roƙe shi domin Allah ya taimaki ‘yarta, domin ita ma tana cikin kunci, wanda tunda al'amarin ya faru azumi take, tana sallah, tana gaya Ubangiji domin ya kawo musu mafita, kuma sai ga ɗan gwagwarmaya ya bayyana. Daga nan sai ya koma garin Abuja ya ci gaba da fafutuka, wanda har sai da ya kashe kuɗinsa naira kusan 1,500,000 akan shirye-shirye, don lauya kaɗai naira miliyan 1 ya bashi, shirye-shiryen takardu da dukkan abubuwan da ake da buƙata, shi ma nan ya kashe naira 500,000. Kuma dai ba a fara mafa shari'ar ba tukunna, duk shirye-shirye ne na ɗamara ko kuma na ja da baya ga rago, wanda ba tsoro ba ne, duk cikin salo ne da dabara. Amma abin da ya ba wa Muhammad Lawan Gusau mamaki, kawai sai ya ji an ƙara sanar da cewa jarumar ta ƙara shigar da shari'a kan shari'a, wanda bayan ya yi bincike sai ya ga Magistrate Court, wato ƙaramar kotu, ta shigar da wannan shari'a, wadda shi kuma ya shigar ne a Federal High Court, wanda dai ƙarshe ya ga cewa ba a yin shari'a kan shari'a, kuma a matsayinsa na wanda ya faro abin nan kafin ta fara Ba a sanar da shi ba, kawai aka shigar da wancan shari'a ana neman naira miliyan 300 a hannun Diesel. Don haka ya ga ba a mutunta shi ba, don haka ya janye hannunsa daga wannan al'amari a cewarsa.